To fa, yau mun zo mu ci gaba da gasar rawa kashi na uku. A yanzu haka Momee Gombe da Maryam Yahaya su ne za su kara a cikin wannan gasar ta kashi na uku, domin a cikin su za a kori ɗaya. Duk wacce ta ci ita ce ta lashe wannan gasar da muka sa ta kyautar mota. Da haka a yanzu haka za mu fara da Maryam Yahaya. Maryam Yahaya, kin ga a yanzu haka an zo sahun ƙarshe a cikin wannan gasar da muke gudanarwa. Da haka a yanzu haka ki tsaya ki taka rawar gani ta musamman, domin wannan gasar ita ce ta ƙarshe. Da haka bismillah. Kai Maryam Yahaya, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai. Da haka ina so ki maimaita min wata, domin masoyanki suna so su ga irin rawar da zaki ƙara takawa, kuma suna so su ga kin cinye wannan gasar da aka sa, domin masoyanki suna nan suna kallon ki kuma suna dako ki ci wannan gasar da aka sa. Da haka bismillah.
Kyauta ce samun ka soyayya, kyauta ce Allah ne godiya.
Kai Maryam Yahaya, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai kai, amma na baki maki 85. Da haka a yanzu haka zan waiwaya shafin Momee Gombe, ita ma ta yi min rawa ta musamman domin in ga cewa wai da ke da ita wa zan kora a ciki. Ke dai a yanzu haka kin samu maki 85, don haka ki zauna a gefe, zan koma gun Momee Gombe. Amma fa ki ta addu'a domin Momee Gombe za ta iya kayar da ke. Da haka Momee Gombe, na dawo kanki. Kin ga yadda Maryam Yahaya ta tsaya ta yi min rawa ta bajinta kuma ta ci maki 85. Duk da ke masoyanki suna cewa za ki fi ta iya rawa ta bajinta. Da haka ina so ki min rawar gani ta musamman, domin ke ma masoyanki suna nan suna dako, suna so ki ci wannan gasar da aka sa. Don haka bismillah.
Da zance na taho gare ka auta na maza, idan har ka kula ni zan gwada maka soyayya.
Kai Momee Gombe, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai, amma ina so ki ƙara maimaita min wata. Kai Momee Gombe, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai, amma maki 50 na baki. Da haka a yanzu haka Maryam Yahaya ki ji daɗi, kin wullar da Momee Gombe a cikin wannan gasar da muka gudanar. Da haka a yanzu haka Maryam Yahaya ita ce ta wullar da Momee Gombe, domin a yanzu haka Maryam Yahaya ita ce ta farko a cikin wannan gasar da muka sa, amma ba za ta ci gasar nan ta daɗi ba. Don haka dole Maryam Yahaya sai kin kara da ni, ni ma na san na iya rawa, zan iya kayar da ke. Da haka masu sauraro, ku ci gaba da bibiyar mu a kashi na huɗu, domin za ku ga gasar rawa a tsakanina da Maryam Yahaya. Za mu ga wane ne zai ci a tsakaninmu. Da haka ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun zafafan interview comedy. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.